يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri, muna yi muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna maraba da ku a cikin wannan sabon shiri da muke gabatar da shi don bayanin matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna bayani akan abin da ya shafi matsayin sahabbai almuhajirun, ma'ana waɗanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina saboda Allah da neman yardan Allah da yin imani da Allah da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allahu darasin namu zai duba wasu ayoyi ne da suka zo dai duka don bayanin matsayin waɗannan sahabbai da sakamako da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, waɗanda duka waɗannan ayoyi su muke haɗawa a matsayin shaida na cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutanen kirki ne, mutane ne waɗanda Allah ya yarda da su, ya yi musu alkawarin wato sakamako mai girma, sannan kuma ya yi musu shaida akan imaninsu da nagartansu da kyawawan ayyukansu. Daga cikin waɗannan ayoyi, irin ayar da ta gabata wacce muka karanta ta cikin suratu Ali Imran, akwai wata ayar irinta wacce take cikin suratun Nahli, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana wala ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamuna alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna. A cikin wannan aya mai girma wacce Allah Maɗaukakin sarki a cikinta yake bayani akan waɗanda suka yi hijira. Su wane ne waɗanda suka yi hijira? Kamar yadda kullum muke maimaita muke ta bayani a kansu, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah da abin da ya zo da shi. Sa'annan kuma mushirikan Makka, mushirikan Ƙuraishawa suka fitar da su daga gidajensu, suka yi hijira, suka ƙaurace ma garinsu da suke so, garin Makka, da 'yan uwansu da mutanensu duka suka ƙaura suka bar su suka koma garin Madina. Su ne ake kiransu da al-muhajirun. Wannan ya zama kamar sunan yanka ne gare su. To cikin wannan aya Allah yake cewa wallazina hajaru fillahi, waɗanda suka yi hijira fillahi saboda Allah. In an ce fillahi a nan zai iya ɗaukan ko yana ɗaukan duka ma'anoni guda biyu. Ma'ana sun yi hijira fillahi don Allah, wato don neman yardan Allah, wato saboda Allah. Fillahi sun yi hijira kuma a hanyar Allah, kamar wato fi sabilillahi kenan. Saboda sun yi hijiran ne saboda me? Saboda addinin musulunci. Sun yi hijiran ne saboda me? Saboda su je su taimaki manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama don su kare addini, su taimaka masa wajen isar da wannan saƙo na addini da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da shi zuwa ga mutane. To, wallazina hajaru fillahi, waɗanda suka yi hijira saboda Allah, min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su. Ma'ana zaluncin da aka yi musu shine irin abin da muka ambata a ayan da ta gabata, wacce a cikinta Allah Maɗaukakin Sarki yake bayan cewa waɗanda suka yi hijira har aka cutar da su, wa uzu fi sabili, Allah haka ya faɗa a can, aka cutar da su ko aka fitar da su daga gidajensu, sa'an nan kuma aka cutar da su saboda Allah. To shine zaluncin da aka yi musu ɗin. Ukhriju min diyarihim, an fitar da su daga gidajensu, sa'an nan kuma wa uzu fi sabili, inji Allah, wato an cutar da su saboda Allah, saboda hanyar Allah, wato saboda sun bi wannan addini na musulunci, wato hanyar Allah. To shine min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, Allah ya ce lanubawwi annahum fid dunya hasana. Allah yake cewa za mu ba su wato masauki da mazauni kyakkyawa fi duniya, a nan duniya. Allah zai ba su kyakkyawan masauki a nan duniya, zai ba su mazauni. A nan malamai suna bayani akan ma'anar wannan gaba cewa lanubawwi annahum fi duniya hasana ɗin nan, wannan jumla malamai suna bayanin, wasu ce ana nufin Madina, ma'ana Allah zai ba su kyakkyawan mazauni, ma'ana tunda sun bar Makka an fitar da su, ukhriju min diyarihim, an fitar da su daga cikin garuruwansu, wato garin Makka, to Allah zai ba su gari hasanan mai kyau, mazauni mai kyau, zai ba su masauki mai kyau wanda za su zauna. Malamai suka ce su ne shine garin Madina. Wasu malaman ko suna fassara cewa Allah zai ba su mazauni mai kyau, wato zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana za su zama sahabbansa waɗanda suke tare da shi a wuri guda, kamar yadda bayan sun yi hijiran ko suka dawo garin Madina suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu kuma suna mafassarawa da bi ausa min zalik, cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai ba su tamkini a bayan ƙasa ta yadda za su buɗe garuruwa, za su buɗe garuruwa. Misali kamar yadda aka samu a zamanin sahabbai, an buɗe irin su, an karya irin su Daular Farisa da Rum a zamanin khalifancin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, ta yadda waɗancan an riga da an san su manya-manyan dauloli ne waɗanda suke da mulki da dukiya da arziki da kayan alatu na rayuwar duniya. To amma sai gashi Allah ya gadar da waɗancan kunuzu Kisra, ma'ana taskokinsu na arziki da suke da shi a Daular Farisa da daular Romawa da suke ƙasar Sham da kuma Farisa suke can yankin Iraki da sauran inda yake biye da ita kamar su Iran da sauransu. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wato sai ɗara, wato galaba da mamaya, suka mamaye waɗancan dauloli ɗin, suka karya su saboda dauloli ne na kafirci. Wasu kiristoci kamar Sham, wato daular Romawa, su kuma Daular Farisa kuma daman daula ce ta bautar wuta, wato majusawa ne, wanda kusan yana daga cikin abin da ake ambatawa na alaƙa da ƙirƙiran addinin shi'anci a cikin addinin musulunci, shine cewa wato Yahudawa ne da majusawa suka haɗa kai don ƙoƙarin wato ɗaukan fansa akan wato mamayen da musulunci ya yi musu. Ma'ana su Daular Farisa suna jin takaicin cewa musulunci ya zo ya rusa musu daularsu, Don haka bari su shigo da nasu addinin cikin addinin musulunci. Sai suka ƙirƙiri aƙidu na rafidanci. To da suka zo suka fara ƙoƙarin kafirta sahabban manzon Allah saboda aƙidar su ta imama. Tunda su a wurinsu duk wanda bai yi imani da wannan aƙidar imaman nan ba, wilaya, mai cewa wai Aliyu radiyallahu anhu ne shine khalifa, shine imami bayan manzon Allah kai tsaye, to duk wanda bai yarda da wannan ba su auren su kafiri ne. Don haka da wannan suka kafirta sahabbai, suka ce saboda mai sahabbai dan me yasa suka yi mubaya'a ma sayyidina Abubakar radiyallahu anhu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a maimakon su yi mubaya'a wa Aliyu radiyallahu anhu? Suna cewa wai wasiyyi ne, wai an masa wasiyyi. Alhali har yau mu mun rasa ganin wannan wasiyyar da suke ta da'awarta. To ala ayi halin, wannan shine abin da ya ba su haushi game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ganin sun rusa musu daularsu. To wasu dai daga cikin malaman tafsiri suna fassara cewa lanubawwi annahum fi dunya hasana, mushrikai sun kore ku daga garin Makka, to za mu ba ku masauki kyakkyawa. In abin duniyan ne ma za ku zo ku mallaki garuruwan kafirai ma da Makkan da sauran ma garuruwan kafirai gaba ɗaya, kuma ganin garin Madina, kuma gashi kuna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai wannan hasana ne a duniya kenan. Wala ajarul akhirati akbaru law kanu ya'lamuna. Su waɗancan mushrikan da sun sani, to lallai da sun fahimci cewa ajarul akhirati akbar, sakamakon lahira ma shi yafi girma. Wasu suna ganin law kanu ya'lamun ɗin nan wato za a mai da shi ne zuwa ga waɗancan mushrikai da suka kori sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka saboda addinin Allah. To sai Allah yake musu martani cewa bayan Allah zai ba su mazauni mai kyau a duniya, to ai ajarul akhirati akbar, kai sakamakon lahira kam akbar, shi yafi girma. Sai kuma Allah maɗaukin sarki zo yi musu yabo, ya ce allazina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri. Ai akwai haƙuri a ciki. An azabtar da su a garin Makka nan, an cutar da su, an kore su daga garuruwansu, mahaifansu, cikin 'yan uwansu da danginsu da iyalansu da dukiyarsu, aka kore su, an cutar da su da yawa. Amma duk da haka sabaru, suka yi haƙuri fillah, saboda Allah, fi sabilillah. Kuma bayan haka wa ala rabbihim yatawakkalun, suna masu dogaro ga ubangijinsu. Don tawakkalinsu ga Allah da gaskiyan imaninsu da Allah shi yasa suka fifita hanyar Allah da addinin Allah da taimakon manzon Allah da kasancewa tare da shi, suka fifita shi akan kasancewa a cikin garuruwansu, garin Makka, da dukiyoyinsu da 'yan uwansu da amma kuma akan bautan gumaka da shirka ma Allah. Suka fifita wannan akan wancan. Saboda me? Saboda gaskiyan tawakkalinsu da Allah Maɗaukakin sarki. Sun san cewa in sun dogara ga Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimake su kuma zai ba su kyakkyawan sakamako. To alal haƙiƙa cikin wannan ayan akwai bayanin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin matsayin sahabbai a cikin wannan aya ɗin, musamman almuhajirun, tunda dama a kansu muke magana. Saboda inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wala ajarul akhirati akbaru, wannan yana bayan cewa Allah ya tanada musu kyakkyawan sakamako mai girman gaske a lahira, wato shine gidan aljanna, kamar yadda malaman tafsiri suka fassara. Daga ciki an hakaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu an, babban malamin tafsiri cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wala ajarul akhirati akbar ya'ani aljanna, yana nufin aljanna. Allah ya tanada ma almuhajirun, Allah ya musu tanadin aljanna. Ka duba fa ka gani, Allah ya tanada musu Sakamako a lahira mafi girma shine aljanna. Shine sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar musu. Wato ma'ana, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari yake ƙarin bayani, yake cewa wala thawabullahi iyyahum ala hijratihim fihi fil akhirati akbaru. Ma'ana, sakamakon Allah Maɗaukakin sarki wanda zai yi musu akan me? Akan wannan hijira da suka yi, suka ƙaurace ma garinsu da 'yan uwansu da dukiyoyinsu da iyalansu da duk abin da suka saba da shi na ababen da rai yake so, suka ƙaurace masa ba don komai ba sai don Allah, sai don bin addinin Allah da tafarkinsa. To Allah zai yi musu sakamako mafi girma akan wannan hijira da suka yi a ranar lahira. Li'anna thawabahu iyyahum hunalika aljanna allati yadumu na'imuha wala yabidu. Saboda sakamakon da Allah madaukakin sarki ya tanadar musu a gidan a can lahira, wato ita ce aljanna allati yadumu na'imuha, wacce wato ni'imar gidan aljanna din da'im ne, na'imun ne muqim, tsayayye ne, zaunan ne, ba zai taɓa gushewa ba, zai dawwama, wala yabidu, ba zai ƙare ba kwata-kwata. Alal haƙiƙa kun ga a fili a cikin wannan ayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin sakamako mafi girma. Bayan ya musu sakamako a nan duniya, to ya musu kuma tanadin sakamako mafi girma a lahira, wato shine aljanna. Gasuwa almuhajirun, almuhajirun. Amma a hakan za a samu rafida 'yan shi'a suna zagin waɗannan bayan Allah, suna har suna kafirta su, suna ce musu munafukai. To ai sai mu ga cewa lallai babu yadda za a yi a ce wai almajiran Bayahude Abdullahi ɗan Saba'i su ne mu'minai, alhali kuma a cewa almajiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam munafukai ko kuma kafirai. Ai hankali ba zai karɓi wannan kiyasin ba. A ce su rafida 'yan shi'a suna nuna cewa su ne mu'minai, alhali su kuma almajirai ne nawa? Masu tafiya akan mazhabarwa Ba Yahude Abdullahi dan Saba'i. Mu kuma riga da mun san sahabbai na manzo Allah sallam, almuhajirun da al'ansar duka, mun riga da mun san almajirai ne nawa? Na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu zai yiwu a ɗauka cewa waɗannan su ne munafukai kafirai, su kuma waɗannan almajirai da masu bin mazhabar Abdullahi ɗan Saba'i ba Yahudi a cewa su ne mu'minai? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba a hankali, a cikin a hankali. Duk mai lafiyayyen hankali ba zai yadda da wannan abin ɗin ba. To akwai kuma sauran ayoyi da suka zo da wannan ma'ana ɗin, za mu haɗe su insha Allahu, da suke tabbatar da wannan ma'ana ɗin, kamar ayan nan kuma dai ta cikin suratul Nahl inda Allah yake cewa thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Ita wannan ayan tana magana ne akan wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi hijira bayan an fitine su. Ma'ana lokacin da mushrikai Qurayshawa suka yi ta koran mu'minai daga garin Makka, suna wahalar da su, suna cutar da su, to akwai fitina da suka yi ta yi musu, ma'ana na azabtarwa. Za a kama mutum a ta gallaza masa azaba, a ta azabtar da shi, ana dukansa, sai ka ce ka fita daga wannan addinin. An ɗanɗana musu kuɗarsu, a yi ta dukansu, a yi ta musu bulala ne, azabtarwa kala-kala, nau'i daban-daban irin na wancan lokaci ɗin. Duk a nan a sa mutum dole sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zagi addinin da Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko wani abu dai fitina. To wasu Sun yi haƙuri akan haka, an ta'azabtar da su, wasu ma har suka mutu, wasu kuma daga baya Allah maɗaukakin sarki ba su hanya suka tsira, suka kuɓuta. Wasu kuma a hakan dai suka dole suka amsa, an tilasta musu zagi annabi, babu yadda suka matsi ya kai suka yi wannan zagin. Wasu kuma zagin addini ko wani a makamancin wannan, aka fitintine su. To bayan sun samu sun tsira sun dawo garin Madina, to hakan wannan abin ya dame su cewa an tilasta su sun faffaɗi waɗansu kalmomi da bai dace mu'mini ya faɗe su ba, kwata-kwata ba su dace da mu'minai ba. Ai mun kun ga ai ya bayyana cewa tilasta su aka yi, ba a son ransu ba ne, ma'ana ba zaɓin su suka yi waɗannan abubuwa ɗin ba. To wannan shine fitinan da aka yi musu kenan. Aisha sa Allah ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tilasta shi amma a cikin zuciyarsa kam akwai cikakken imani, akwai haƙiƙanin imani, zuciyarsa an tsaye yake da imani. Dan an tilasta shi ya faɗi abu da baki, ya zagi annabi ko ya zagi addini, wannan ba zai kafirta ba. To irin waɗannan su ne wanda min ba'di ma futinu, su ne shine fitinan da aka yi musu ɗin, an fitine su. Kuma bayan kuma sun samu sun yi hijira sun dawo wajen musulmai mu'mini a garin Madina, sun majahadu, suka yi jihadi kuma wa sabaru. Kaga yin jihadin nan da hijiran nasu nan shi yake tabbatar da cewa ashe abin da suka faɗa aka tilasta suka faɗa na zagin annabi sallallahu ko zagin addini ko waɗansu kalmomi da ba su dace ba, ashe ba bisa son rai suka yi ba. Imanin nan yana nan ya dasu ya kamu a cikin zuciyarsu. Shi yasa ma suka yi jihadi, sun majahadu, suka yi jihadi fi sabilillah, wa sabaru, suka yi haƙuri duk da wancan fitan da aka yi ta musu, tunda ai an azabtar da su, an cutar da su nau'in cutarwa kala-kala. To waɗannan fa Allah zai gafarta musu. Ma'ana wancan maganganu da la'alla za su yi munanan maganganu da aka fitine su suka faɗa na zagin annabi ko zagin addini, Allah zai gafarta musu. Saboda inna rabbaka min ba'diha, ay min ba'dil fitna, bayan wancan fitina da aka fitine su suka faɗi munanan maganganu akan annabi sallallahu alaihi wasallam da addini, to inna rabbaka laghafurur rahim, lallai Ubangijinka mai gafara ne, zai gafarta musu, rahimun kuma mai jin ƙai ne. Don haka a cikin wannan ayan akwai bayani akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta wa almuhajirun kurakurai ko laifuffuka da aka tilasta su aka fitine su suka aikata a lokacin da suke garin Makka kafin su samu su kubuce su yi hijira. Don haka wannan aya ma tana ƙara jaddada mana cewa Allah ya gafarta musu. Mutanen da bayan Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, shi kuma yau ɗan shi'a waɗannan wanda Allah ya gafarta musu to su ne abin aibantawansa da kafirtawansa. Wata ayar kuma du wacce take irin warna ce, wacce take cikin suratul Hajj, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wallazina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu la yarzuqannahumullahu rizqan hasana wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin la yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu wa inna Allaha la'alimun halim. Cikin wannan ayan Allah madaukakin sarki yana magana ne kuma du akan almuhajirun, tunda Allah cewa wallazina hajaru fi sabilillahi, waɗanda suka yi hijira saboda Allah, thumma qutilu, sai aka kashe su. Bayan sun yi hijira sai aka kashe su, aw matu, ko kuma mutuwa suka yi, ma'ana aka kashe su a wajen yaƙi, aw matu, ko kuma suka rasu saboda wani sababi daga cikin sababban mutuwa na rashin lafiya ko wani abu daban. To waɗannan la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, lallai wannan rantsuwa ne, rantsuwa ne, wato lallai Allah zai arzurta su da arziki mai kyau, kyakkyawan arziki. Saboda mi? Saboda mi? Hajaru fi sabilillahi. Saboda mi Allah zai arzurta su? Saboda sun yi hijira saboda Allah Maɗaukakin sarki. Wa inna Allah lahu khairur raziqin, lalle Allah Maɗaukakin sarki shine fiyayyen masu arzurtawa. Sai ga nan bayanin arzikin, wani arziki zai musu? La yudkhilannahum mudkhalan yardawnahu, Allah zai shigar da su wani mashiga, wani gida na aljanna kenan, wanda yardawnahu za su yarda da shi. Wa inna Allah la'alimun halim, lalle Allah madaukakin sarki mai cikakken ilimi ne ko mai cikakken haƙuri ne. To a nan inda Allah ya ce rizqan hasanan ɗin nan, malamai suna fassara shi da cewa war rizqul hasan alladhi la yanqati'u abadan. Arziki, kyakkyawan arziki shine wanda ba zai taɓa yankewa ba har abada. Huwa rizqul janna, shine arzikin aljanna, ma'ana abincin aljanna. Dan an ce arrizq ana nufin abinci, ciyarwa. Allah zai ba su, zai arzurta su, ya ba su abinci wanda ba zai taɓa yankewa ba, shine arzikin gidan, abincin gidan aljanna. Sa'an nan kuma wajen mudkhalan yardawnahu ɗin nan, shi ma imamul mufassirina Ibnu Jarir at-Tabari ya fassara shi da cewa wa zalika al-madkhal huwa al-janna, aljanna. Don haka Allah ya yi musu alkawarin arzikin aljanna, zai shigar da su gidan aljanna. Ka duba fa, saboda me? Saboda hijiran da suka yi. Wannan fa duk daga cikin matsayi da falalan almuhajirun waɗanda suka yi hijira saboda Allah ne fa. Mu duba matsayinsu jama'a, yadda Allah yake musu alkawari na arziki mai girma, arziki mafi girma da falala da duk yadda muka yi ta karanta a cikin ayoyi daban-daban. Yanzu duk wannan ba manya-manyan dalilai ne na yarda ba. Allah ya yarda da su, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu duka laifuffukansu, ya ba su gidan aljanna. Ya to lallai wannan ayan akwai bushara a cikinta wa almuhajirun. Shi yasa Ibn Sa'idi yake cewa hadhihi busharatun kubra, wannan lallai babbar bushara ce liman hajara fi sabilillah, ga wanda ya hijira saboda Allah. Don haka sabon manzan Allah da suka hijira garin Makka, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sa'ad bin Abi Waqqas da sauransu duka suka yi hijira. Fa kharaja min darihi wa watanihi wa auladihi wa malihi, ya bar gidansa, ya bar garinsu, ya bar 'ya'yansa da dukiyansa gaba ɗaya, ƙaura ya bar su, ibtigha a wajhillah, dan neman yardan Allah Maɗaukakin sarki, wa nusratan lidinillah, don kuma taimakon addinin Allah. Fa hadha qad wajaba ajruhu ala Allah, lallai ladansa yana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sawa'un mata ala firashi, sawa'un akan gadonsa ya rasu, sahabban almuhajirun, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un suna kwance a gida ne mutuwa ta zo ta same su, aw qutila mujahidan fi sabilillah, ko kuma a fagen yaƙi a kashe shi. To duka waɗannan la yarzuqannahumullahu rizqan hasana, Allah madaukakin sarki zai arzuta su, zai ba su abinci, zai ba su arziki mai kyau fil barzakh, tun a barzahu, wato a cikin kabari, wa fi yawmil qiyama, da kuma ranar tashin alkiyama Allah zai ba su wannan arziki bidkhulil jannati aljami'a lirruhi war raihan, zai ba su gidan aljanna wacce za su dawwama a cikinta da su da ransu da kuma kayan daɗi na cikinta. Wal husn wal ihsan, ga kuma kyawawan abubuwa a cikin gidan aljanna din ta tara wannan, wal ihsan da kuma kyautatawa, wa na'imul qalbi wal badan, ga kuma ni'iman zuciya da kuma ni'imar gangan jiki duka a gidan aljanna. Saboda haka lallai wannan ayan bushara ce ga sahabbai almuhajirun, lallai yan aljanna ne qat'an. Yawwa, dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi almuhajirun, wannan ayan tana nuni qat'an, nassi ce akan cewa yan aljanna ne. Yawwa, ana ta nuna mini lokaci yayi, da nan da wannan za mu takaita insha Allahu, sai kuma shirinmu na gaba inda za mu ci gaba da kawo wato falalan waɗannan bayan Allah. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya waffaka mu, ya sa mu dace da bin tafarkinsu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tashe mu tare da su. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata maƙiyansu masu zaginsu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana tsari da maƙiyansu duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya amfana da mu da waɗannan darussa da muke ta sauraron su, muke kallo a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV. Muna fatan Allah ya sa mu dace gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.